Jama'a, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV, tasha mai albarka da take kawo muku karatuttuka na malamai daban-daban don ilmantarwa ga al'umma. Idan ka san kai sabon zuwa ne a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV, sai ka ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar an samu sabon bidiyo insha Allahu za a sanar da ku. Kuma da Allah ya ƙoƙari a danna mana like, sannan a yaɗa wannan karatu don al'umma su ji su amfana. A yau insha Allahu za mu kawo muku karatu daga babban shehin malaminmu, wato Sheikh Nazifi Alkarmawi Kano, inda Shehu Nazifi aka yi mai tambaya akan meye hukuncin wanda ya yi wa matarsa kamar fyaɗe haka, ya sadu da ita haka ba tare da son ranta ba, inda shehi malamin ya ba da amsa da cewa eh, yin hakan ba laifi ba ne ba, ba laifi, amma kuma bai dace ba. Yana da kyau a ce in mutum zai sadu da matarsa, ya sadu da ita tana da buƙatar hakan cikin nishaɗi da annashuwa, inda ya tabbatar da cewa idan mutum ya zo wa matarsa ta ƙarfi, ya yi jima'i da ita ta ƙarfi, har a lokacin Allah ya sa aka kawo rabo, aka samu rabo na ɗa, to za a wayi gari an haifi ɗa ɗan daba ko ‘yar daba. Inda malam ya tabbatar da haka, inda ya nuna cewa yin zuwa wa mata ta ƙarfi kamar yanayin fyaɗe ba daidai ba ne, bai kamata ba, duk da ba za a ce ya aikata haramun ba, amma haka ba daidai ba ne. Inda malam ya kawo dai maganganu sosai, ya kawo maganganu na ilimi akan haka. Insha Allahu yanzu dai ba tare da mun cika ku da surutu ba, za mu sada ku da malam ku ji yacce malam ya warware wannan matsala, wanda wannan gaskiya matsala ce wanda ba kowa ne ya san wannan ilimin ba. Ya kamata mutane a yi ƙoƙari a mai da hankali a ji wannan karatu, kuma da Allah a yi tuttura wannan karatu a yaɗa don al'umma su ji su amfana. Insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da malam. Malam, bismillah.
Malam, wannan kuma mutum ne aka ce ya nemi matarsa, amma sai matar ta ƙiya. Ya samu ya je mata koda da halin yaya ne? Wasu kuma suke cewa idan ya je mata da ƙarfi, nan ma ya mata fyaɗe. Ya zancen yake, akwai fyaɗe a cikin aure?
A'a, ba fyaɗe. Sai dai a mutunci bai kamata ya je mata da ƙarfi ba. Abin da aka ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama.
Rahama, na'am.
Ai ko kawa a rahama.
Ina.
A'a, nutsa ake harkar nan.
Na'am.
Idan ko aka ce za a dinga zuwa wa mata da ƙarfi ba sa so, to mace ba wai sai an danne ta da ƙarfi an jima'i da ita ba, ko nunawa ta ba ta da buƙatar jima'i a ranar, ƙyale ta.
Shikenan ku.
Don in kuka yi jima'i zuciyarta ba ta da daɗi ko taka ba ta da daɗi, Allah ya ba da ciki, to an samu matsala. Za a haifi 'yar daba ko ɗan daba.
Inna lillahi inna ilaihi.
Ai sai rai ya daɗi, an yi nishaɗi, an ci, an sha, an huta, an yi farin ciki, an sha a taya, ana cikin To yaushe za ka yi matarka?
Na'am. Akramakallah.
Ai kaga bacin zuciyar ne yake janyo a ce hukuncin fyaɗe. Idan wacce za a yi wa fyaɗe ta ce a yi a hankali mu yi ba komai, fyaɗe ne? Kaga bai zama fyaɗe ba.
Haka fa.
Saboda haka idan mutum ya yi wa matarsa, ba za a yi masa hukuncin fyaɗe na zina ba, amma dai hukuncin rashin mutunci ya tabbata a kansa.
Shi mijin.
Eh, ƙyale ta, ba dole ba ne ai. In ka buƙace ta ta ƙi, ka ƙyale ta, musibar ta tana kanta. Wanda duk ya ce da matarsa yana da buƙata ko ya gwada yana buƙata ta ƙi yadda, ya ƙyale ta, za ta kwana cikin azaba da tsinuwar Ubangiji, wannan ma ta ishe ta.
Na'am.
Wanda ya kwanta matarsa ta matsa tsakaninsa, ta nisa, ta ƙi matsowa kusa da shi, ya inganta wannan tsakanin da ta nisance shi nan, jahannama za ta kwana. Sai an ƙirga wannan kwanan a wasu shekaru na miliyoyi da za ta yi a jahannama. To ina ga taƙi kuma yarda da jima'in, idan dai ba lalura ba ce. Za a iya yiwuwa wata tana da lalura, don wata an mata operation bata daɗe ba, mijinta jarababbe ya zo ya ce sai ya yi amfani da ita, ita kuma tana jin zafi, tsoron buɗewar aiki ko shiga garari, ya matsa sai ya neme ta. To wannan kaga in ta ce ba ta so, ba za ta yi ba, saboda tsoron lafiyarta, saboda gudu da rayuwarta, kaga wannan ai ba za ta yi laifi ba.
Don bin miji ba za ta je a buɗe mata sabon aiki ba.
Lallai fa buɗe aiki.
To wannan za ta iya. Ko kuma tana da wata matsala ta rashin lafiya, don wasu mazan dan jaraba ba sa yarda matansu ma ba su da lafiya. Wallahi wani ma ba ta da lafiya cewa zai ƙarya take ba ta so ne.
Ba za su yi uzuri ba.
To zina zan je in yi ko waje zan je kaza kaza kaza. Kuma in aka yi abin za ta shiga damuwa. To kaga wannan ba yadda za ta yi. Allah kuma bai takura ba a addini. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, ba wahala. Ya kamata in tana cikin nishaɗi, tana cikin nutsuwa da lafiya, ta ba wa mijinta haɗin kai kamar yadda muka faɗa, nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shi'tum. Ko yaushe ne ba ki da wata damar da zaki ce ba haka ba, amma kai kuma ka dinga mura'ati da ahwal na matarka. Tana cikin wani yanayi. A wannan mun raba wannan gardama ma, baban yarinya ya mutu ko kwana 3 ba ta dawo gida ta ɗauka, ya zo sai ya danne ta ya jima'i da ita.
Subhanallah.
To da me za ta ji? Ka gani? Ya za ta yi? Saboda wasu abin in sha'awa ta matsa musu dabbobi suke zama.
Subhanallah.
To bai kamata a yi dabbanci a cikin aure ba.
Na'am.
Ya kamata kada ya ce matarsa ba ta yarda zai mata ƙarfi. A'a, ka ƙyale ta, in lafiyar ta ƙalau ba ta da uzuri, hukuncin ta yana nan gurin Allah. Annabi ba abin da bai faɗa ba.
To alhamdulillah, alhamdulillah ‘yan uwa, an ji yacca malam ya koro mana bayani na ilimi ta yacce mutum ya kamata ya sadu da matarsa. To alhamdulillah, Allah ya sa mun ji kuma mun amfana da wannan karatu na malam. A nan za mu dasa aya, a ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttuka masu matuƙar muhimmanci don amfana ‘yan uwa musulmi. Kada a manta a danna mana dai alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna mana like da Allah, kuma a yaɗa wannan karatu ta ko'ina don al'umma su ji su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.